أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Gaskiya ne.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Gaskiya ne.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء
للحسنى.
وسنقول له من أمرنا
يسرا.
ثم أتبع سببا.
Ya isa haka.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna Suratul Kahfi. Suratul Kahfi, kamar yadda Imamu Suyuti da sauran malamai masu maganganu a sababin nuzul, mun ji mun gane cewa Muhammadu ibn Ishaq ya ce an tura Ƙuraishawa su je su tambayi Yahudawa wanda suke garin Madina lokacin manzon Allah bai yi hijira ya zauna a Madina ba. A je a tambaye Yahudawa su ba da amsa mai wahala domin a zo a ƙure annabinmu, annabin rahama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin tambayoyin sai suka rabu kashi biyu. Uqba ibn Abi Mu'ayt yayi tambayan mutanen kogo, shi kuma da wa yas'alunaka anir ruhi. Ai mun karanta shi ko a can baya ko ba mu karanta ba ne? Ba mu zo ba ko? Sai a yi tambaya akan rai. To daga nan sai wancan yayi wayo ya ce to ka gama naka, sauran ni. Shine Anadar bin Haris, shi kuma sai yayi tambaya. Kuma abun mamaki, duka wannan wanda suka ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya hore masa su, gashi nan kuma suka dawo a hannunsa a Badar. Don haka ba kyau yin wato gaba. Gaba ba ɗabi'a ba ne na mutanen kirki. Duk wanda yake yin gaba, ana iya samun mace kaga tana gaba da mijinta har ta iya kwana 3 tana gaba. Waɗansu ƙaulin ma malamai suka ce idan mata tana gaba da mijinta, to aikinta idan aka zo za a tafi da aikin, sai a ce saboda tana gaba da mijinta wannan aikin ba za a tafi da shi ba, ba za a ba ta lada ba, ba za a karɓi aikin ba. Sai a aje aikin a ce har sai ta shirya da mijinta. Idan kishiya ne ko ƙawa sai ta shirya. To yanzu idan ka nemi wannan, mata nawa za ka samu masu gaba, ko kuma mazaje nawa za ka samu masu gaba, ko kuma dangi nawa ne za ka samu masu gaba? Wani gaban ma bai san me yasa yake gaban ba, wata gaban ma bata san me yasa take gaban ba. Ga miji, ha, ga miji, ke ma ga miji, ɗakin ki daban, ɗakin ta daban, tukunyan girkin ki daban, tukunyan girkin ta daban, wata kicin ɗinta daban, kicin ɗin wannan daban, wata wurin zaman daban, wani kayan ɗakin daban-daban ne, amma sai ka rasa kishin menene suke yi. Haka Allah ya yi don ya jarrabe ku ku mata, don ya ba ku daraja a lahira, ya ce ku ne kuke da daraja, ku ne shugaban matan aljanna saboda haƙuri da kuka yi a wannan kishi. Kuma laifi ne mata bayan ta yi aure ta yi mazaje guda biyu. Haka nan kuma laifi ne a dokan musulunci mata idan an riga an ce ga miji an bata, An ba ta miji, iyaye sun yadda, an yi baiko, an gama komai, ta yi saurayi sabo. Wannan laifi ne a wajen malaman aƙida. Allah ya sa babu irin waɗannan mata a cikin Najeriya da cikin wannan wajen karatu. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. To Allah ya faɗa a inna makanna lahu fil ardi, ko haƙiƙa mun hore ma Zulƙarnaini, makanna lahu fil
إنا مكنا له في الأرض.
Allah ya hore ma Zulƙarnaini, mun hore masa ƙasa, wato mun hore masa doron ƙasa inda ɗan adam yake numfashi, mun hore masa.
وآتيناه من كل شيء سببا.
Wa atainahu, kuma mun bashi kulle shay'in sababa, wato hanya, lawul masharik, hanya inda zai bi a dandanin ƙasa, wato ya je ya samu inda mutane suke rayuwa. Ga maganganun da Ibn Kasir yayi. Maganan farko, Ibn Kasir ya ce Allah ya hore ma Zulƙarnaini wato mulki. Magana na biyu, Allah ya hore ma Zulƙarnaini sojoji. Magana na uku, Allah ya hore ma Zulƙarnaini kayan yaƙi. Magana na biyar, Allah ya hore ma Zulƙarnaini abubuwan da in an sa gari da ganuwa, an rufe garin, ba yadda za a shiga, to shi yana da majanin, yana da abubuwa wanda za a harba garin sai ta rushe, ƙofofin su buɗe, a shiga a je a kama mutanen garin. Allah ya hore masa. Kuma ba wai yana yin abin da zalunci ba fa, a'a, shi Allah ya hore masa alsina. Idan ya zo gari, idan ya zo China, in ya zo wato Sin, ya iya yaren duka mutanen Sin ɗin. Allah ya hore masa, sai ya yi magana, exchanging word, ma'ana sai ya tambaye su, sun ba shi amsa. Ya ce ni ne Zulƙarnaini wanda nake yawo, menene ku bar bautan gumaka, ku dawo ku yadda Allah ne ya halicce ku, Allah ne abin bauta. Su gaya masa da yarensu cewa mu ba mu yadda ba, ba za mu daina wannan abun ba, abin da muka tadda iyaye da kakannu. Sai ce to in ba ku daina ba za mu yaƙe ku, ga sojoji nan. Saboda haka sai ya ce to zai fara daga local government, zai fara. In ya fara ya share daga cikin local government, zai ɗiba sojoji waɗanda suka rabu, waɗansu za su bi shi, waɗansu kuma za su ƙi bin shi. To wanda suka bi shi nan sai su zama daga cikin sojojin shi, sai ya sa su yaƙi waɗannan mutanen garin da suka ƙi bin shi. To idan aka yaƙe su, sai ya ce to ku wanda kuka taru kuka zo kuka taya ni, ku yanzu na baku mukamai, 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 amma na aje daga cikin mutane na mutum ɗaya, shine zai zama waziri na, shine zai dinga kula. Shin kuna kiyaye abin da na baku, baku zalunci? Kar kuma na tafi na baku shugabanci, ku zo ku dinga zaluntan wanda kuke mulka a cikin gari. Kun gane? Kun ga inda yake yi? Kuna gane karatun ko? Kun ga inda yake yi? Baya yin abin da zalunci. Ba wai da ya zo ba kawai sai ya afka ma gari da yaƙi, baya yin haka. Sai ya yi magana da su, ya yi yaren su, sun ba shi amsa, ya tambaye su, sun gaya musu me suke so, menene, sai ya ce to ga abin da nake so ni kuma ku yi. Kun gane? Wannan shine Zulƙarnaini in an muku tambaya. Har yanzu dai Ibn Kasir ya ce to bayan an bashi abubuwa wal majanin, abubuwan da zai rusa garruka, kayan yaƙi, daga nan kuma Allah ya bashi fasaha da in ya zo yadda zai kewaye gari. Wannan Zulƙarnaini da ya zo kawai ya san inda zai kewaye mutanen garin. Allah ya hore mishi wannan. Daga ciki abinda Allah ya sake bashi, inji Ibn Kasir, ya san yadda wato zai rusa katangan garin, wato zai rusa, ya sani ko da sun yi katanga komin girman shi. Daga ciki abu na biyar, shi Zulƙarnaini da hak ya ce, wato Zulƙarnaini ya ce, wato Ibn Kasir ya ce Zulƙarnaini idan ya shigo ya san mutanen da zai rirriƙe su kafin nan wato ya zama ya ci garin, ya san wuraren da zai riƙe, Allah ya hore mishi. Kaga cikin tafiyan yana tafiya da Khidir. Wannan Khidir da Annabi Musa ya ce assalamu alaika, sai ya ce Annabi Musa wa alaikum assalam wa rahmatullahi ya Musa Ibnu Imrana. Ya ce kai wa ya gaya maka sunana? Ya ce kai wa ya gaya maka inda nake? Kaga kenan Allah ne ya gaya masa ko? To Kidir din yana ciki. Kaga Kidir din yana, Allah yana gaya masa waje kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Fa in kana nabiyan, idan Zulƙarnainin annabi ne, to fa'ala ya aikata ne shi a matsayin annabi ga wanda suka ce annabi ne. Haka Kidir din, kun gane ko?
Fa in kana nabiyan, in ya aikata, in shi annabi ne, amma idan kuma shi ba annabi bane, fa'ala ala lisanin nabiyan, ya aikata ne akan annabi ne ya bashi labari, sai shi kuma ya aikata, annabin zamanin. Kun gane ko? Akan waɗansu malamai suka faɗa akan gami da wato Zulƙarnaini da kuma shi wato wazirin shi. Kuma shi Zulƙarnaini wato ya ke Allah ya bashi yadda zai yi ya kewaye duniya, ya mulki mutanen duniya. Da ya zo, Allah ya hore masa duk wani sarki da ya gan shi kawai sai ya masa kwarjini, sai ga sarkin kawai ya mulki sarkin, sarkin kuma ya zama ya bi shi, mutanen sun bi shi. Kuma ba kowane mai mulki bane ake bashi cikakken, wato cikakken defense a duniya. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ba shi cikakken mulki. Shi Zulƙarnaini ya ba shi cikakken mulki wanda dukkan abin da mai mulki yake bukata, me yake bukata? Ba shine kayan yaƙi ba, kayan yaƙi da sojoji ba? To Allah ya ba ma Zulƙarnaini. Shine na gaya muku akan maganan su a Isra'iliyat, suka ce sojojin shi ya kai daga rabin miliyan ko sama da miliyan saboda kwarjini. Amma shi Muhammadu ibn Ishaq, babban malami ne na tarihi, ya ce a'a, sojojinsa ba su wuce kwata-kwata, ba su wuce rabin miliyan ba. Amma shi ba wai yana tafiya da sojoji ba ne, ba su wuce 1000 ba, in ji Muhammadu ibn Ishaq. Wannan ba hadisi ba ne, ba Alƙur'ani ba, malamin tarihi ne. Ya ce sojojin ba su wuce 1000 ba, amma duk garin da ya je yana zama da mutanen garin, ya sa su sojoji su taya shi su yaƙe shi, kamar yadda na yi bayani a baya. Dalilin haka ne waɗansu malaman tafsiri suke cewa an kira shi Zulƙarnaini saboda ya je, wato ya je ta inda rana yake fitowa da kuma inda rana yake ɓuya. Dalilin haka ne ake kiran shi Zulƙarnaini. Wannan shine maganan Ibnu Kasir, ya ce mulki Zulƙarnaini ya fi wato kuma ga kuma ya zama wato salihin bawa, Allah ya zama da shi wato salihin bawa ne, kuma ya fi Lamaruzu ƙarfin mulki. Wannan Ibnu Kasir ya ce ya fi Lamaruzu ƙarfin mulki domin ya je inda ba a je ba. In za a haɗa shi, sai dai a haɗa shi da Annabi Suleiman. Amma Annabi Suleiman yana da iska, yana tafiya, amma inda Zulƙarnaini ya je, Annabi Suleiman ma bai je ba. Saboda haka ai Annabi Suleimana a tarihi sun bayar ga yadda yake tafiyan shi, ga Qur'ani inda yake bada labarin, dan bani labarin Annabi Suleimana kaɗan, inda yake ce hatta atau.
Hatta idza ataw wadin namli.
Ai Allah ya ce Annabi Sulaimana ai shi tafiyan sama da yayin da muka baku labari a cikin Alqur'ani, a hatta atau, wato iza atau wadu, a hatta iza atau
ala wadin namli.
Wato har ya je ya tadda gidan tururuwa. Malaman tarihi suka ce, waɗansu malaman tarihi, ku saurara ku ji, Annabi Sulaimana ya zo Ɗa'if. Ɗa'if ba ita ce Saudiya ba? Kuma Annabi Sulaimana ya zauna a Isra'ila ne, Ƙudus. A wannan Ƙudus ɗin ya je. To ku duba nisan Ƙudus, amma Annabi Sulaimana ya zo. Sun ce wannan tururuwan maganan ya inganta ko bai inganta ba? Waɗansu malamai suka ce maganan bai inganta ba. Wasu kuma malamai suka ce ah, to ai an faɗa maganan tururuwa kawai, abin da za a nema, abin da ya inganta ko bai inganta ba, shine a Ɗa'ifa ne ko ba a Ɗa'ifa ba ko? To shine aka ce ga faifayin tafiyan ma, in Annabi Suleiman da zaka haɗa shi da Zulƙarnaini, shi ga tafiyan da Zulƙarnaini Qur'ani ya bada labarin ina.
Hatta idza ataw ala wadin namli.
Ai mun ji shi.
Qalat namlatun.
Sai ya ce wato sai tururuwan sai ta ce ma 'yan uwanta tururuwa.
Ya ayyuhan namlu.
Ta ce ya ku 'yan uwana tururuwai.
Udkhulu masakinakum.
Ku shiga gidajenku.
La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu.
Kar Suleiman ya taka ku da rundunoninsa.
Wa hum la yash'urun.
Suleiman baya zalunci, ba zai taka ku ba idan ya gan ku.
Fatabassama dhahikan min qawliha.
Sai Annabi Suleiman sai ya yi murmushi, sai ya yi dariya.
ربي.
Sai ya ce, Ubangiji na Allah, ka cusa mini
أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Ka cusa mini yadda zan maka godiya da ni'iman da ka mini.
وعلى والدي.
Ai kai ma babana Annabi Dauda yana magana da tsuntsaye.
وأن أعمل صالحا.
Kuma da aiki, wato ka sanya ni daga cikin aiki, wato salihan aiki na gari.
ترضى.
Wanda za ka yarda da shi.
وأدخلني برحمتك.
Kuma Ubangiji ka shigar da ni rahamaka
في عبادك الصالحين.
Cikin inda bayinka wato nagari, salihan bayi, annabawa kenan.
وتفقد الطير.
To sai ya dinga tsayawa brief a nan, ana nuna ƙarfin mulkinsa, kamar yadda za mu zo mu kyankyasa kuma na shi Zulkarnaini. Shikenan an gama kuma shikenan sai mai kula da tsuntsu, an ce huda huda, an ce shugaban tsuntsaye, shugaban aljannu Ifritu, wazirinsa wanda yake bashi shawarwari Asifu bin Barkaya. Ɗabari ya faɗi wannan, haka mai raddul ma shi ma ya faɗi wannan magana, Asifu bin Barkaya. Saboda haka sai ya duba mai kula da tsuntsaye ya ce, a to ranka daɗe, yanzu gashi kuma muna so za mu tafi, ya kamata huda huda kuma lokacin sallah ya yi, irin sallah nasu irin wanda suke yi raka'a biyu. Ina fata an gane. Saboda haka Ibnu Kasir ya ce Annabi Ibrahim raka'a biyu yake yi kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da sallan nan, wannan kamsu salawatin nan. To yana yin sallah irin na Annabi Ibrahim ne, kuma sallan Annabi Ibrahim shine wanda Annabi Muhammad yake yi, kuma irin shi ne wanda muke yi, a yi ruku'u a ɗago daga ruku'u. Kar ƙarshen duniya ya zo wani ya zo ya ce maka ana sallah da abun nan da dungure, ka yadda. Kar ƙarshen zamani wani ya zo ya ce maka in ana sallah za a harbi wani a baya, za a mishi, za a tura kafa daga baya kamar yadda jaki take harbi, ka yadda da wannan sallan, ba irin wannan sallan ba ne. Kar wani ya zo ya ce maka in za a yi sujada kwantawa ake yi, a'a, kafa ne, cinyanka kar ya zo gaba yadda manzon Allah yake sallan. Kar cinyanka ya zo gaba, kar cinyanka ya zo baya, cinyanka ya tsaya saiti. Wannan shine sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yatsotsin kafa na baya, yatsotsin kafan duka yatsotsin su caki ƙasa. Idan sun caki ƙasa sai ka lankwasa yatsotsin kuma sai su kalli alƙibla. Wannan sai in mun zo ta rana za mu yi wannan sallah, ina fata an gane. Sannan in zaka zauna zaman tayya ko zama wanda zaka ɗago daga sujada, ana so ka zauna a gefen, wato gefen duwawunka, sai ka zauna a wannan gefen. Ba a so ka zauna ka yi kaman kwanciyar raƙumi, ka yi durƙuso a kai, sai dai in kana da lalurin ciwon ƙafa ko kana da kiɓa ko kana to bellantana addinin musulunci ma ba wahala. Idan kana da kiɓa ɗin, musulunci bai hana ba, ba dole ba ne sai ka yi sujada, kawai zaka dinga kaddarawa ne. Kun gane ko? Ko cikinta ya girma, mata tana da ciki, ba dole ba ne sai ta yi sujada, ko ba dole ba ne sai ta ɗauko ƙasa ta riƙe a cikin kwali ko a cikin faifayi ko a cikin ƙwarya ko a cikin daro ko a cikin tirai an cika ƙasa a ce ta dinga kara goshinta. Ba wannan ba ne. Kawai in za ka yi sallah ko akan doki ba sai ka kawo ƙasa ba, kawai kaddarawa za ka riƙa yi. Ka kaddara ka yi ruku'u, ka ɗaga dara. Ana sallah a jirgin sama, ana sallah a mota. Malamai suka ce da ka bar sallah ya wuce, jirgin sama yana da hatsari, yana da tsautsayi da yawa. Idan jirgi, so da dama jirgi in ta faɗi, da wuya za a samu mutum biyar sun tsira. Ni tun da nake a duniya ban taɓa jin jirgi mai ɗaukan 747 ko jirgi mai ɗaukan fasinja 300 ko mai ɗaukan 200 ba a yi hatsari in dai tana sama, ta je 400 ta je 33,000 meters, ko kuma ta je kafa 25,000, ko ta je kafa 40,000, kamar irin jirgin Trump tana tafiya kafa 40,000 da wani abu, saboda kimiyya, saboda tsaro, saboda kaza. To yawanci jiragenmu na fasinja wanda muke hawa, wanda in za su tafi ƙasa, ko in ka hau daga Lagos za ka tafi Qatar jirgin, ko jirgin Najeriya wanda suke hawa jiragenmu idan mun hau, galibi suna tashi kafa 33,000 ko sama da ƙasa kafa 36,000, yanayin da ake ba su daga control power, yadda ake ba su daga ƙasa, ko ba haka ba ne? To in jirgi ya faɗi, ban taɓa jin wai ga jirgi yana kafa 35,000 ba a ce ga mutum 12 sun tsira. To da wannan ne malamai suka ce to in ka shiga jirgin sama, a bayan ɗakin su akwai wurin alwala, amma sai dai toilet system ne, su toilet ɗinsu wato yana amfani da iska ne. Kun gane? To in ka samu kai alwala, duk da akwai manya-manyan jirage wanda aka yi su akwai wurare da suka ɗan bari tazara wanda zaka iya yin sallah. To in kana gani zaka tashi ka je ka miƙe ka zauna, tsoro bai zai barka ba, zaka iya tashi ka miƙe ka zauna, zaka cire tsoro, to wannan ka je ka yi sallah haka. Gabar, Malikiya suka ce gabar kuma a nan ya faɗi.
Ko ina inda ka fuskanta kawai kai sallah, kai ka kaddara, don ba yadda kai jirgi tana tafiya su haka nan ka ce ga gabar ga kudu kaza. Kun gane? Duk da akwai kimiyya a jirgi din, suna faɗa cewa su matuƙa jirgin suna ganewa yanzu ta arewa muke tafiya, a'a mu ta gabar muke tafiya, yanzu mu ta yamma muke tafiya. Su matuƙan su suna sani. Amma kai fasinja, saboda ɗakin da shi pilot mai tuƙa jirgi yana kulle, ba in ba su yarda da kai ba saboda gudun ta'addanci, shi yasa doka suke hanawa kar ka shiga da barkono jirgi, domin kar ka je ka barbaɗa ma masu tuƙa jirgi barkono. Doka suke yi kada ka je ka shiga jirgi da wuƙa, saboda kar ka je ka nuna ma masu tuƙa jirgi da wuƙa ka canja akalan jirgi. Doka ake yi a jirgi ba a shiga jirgi da batir, kar ka je ka haɗa wani abu, ka haɗa wani bala'i a cikin jirgi, ka ɗauki rawukan mutane. Doka ake haɗawa, ake hanawa ba a shiga jirgi da fiya-fiya, maganin ƙwari, kar ka je ka barbaɗa musu su je masu tuka jirgi su mutu ka canja akalan jirgi. Doka ake sakawa ba a shiga jirgi da exhibit, dukkan abin da jirgi suka hana ba su yadda ba. Hatta man shafawa idan nauyin shi ya kai mil, wato sun fi son man shafawan wanda za lotion, wato cream, wanda ba sa so ka shiga da shi, wanda yake da nauyin idan ya kai 100 za su ƙwace. Akwai ƙasashen da in ka je za su ƙwace, sai dai in za ka shiga da irin man kana so haka sai ka ɗauki wannan jaka wanda ake sakawa a boot, amma har luggage ba su yadda ka shiga jirgi da shi ba. Ina fata an gane waɗannan kewaye-kewaye da na zuba wannan bayanan. Abin da nake so na cire a nan, idan addinin musulunci duk inda ka samu halin kanka za ka yi sallah, shine sai na ɗauko maganan jirgi, shi yasa na ɗauko wannan magana. Don haka idan ka shiga ba sai ka yi sallah ka gane gabar ba, kaman kana da alwala ko kuma ka shiga bayan ɗakin ka yi alwala, kana zaune a seat belt ɗinka na jirgi, sai ka ce ma makwabcinka don Allah zan yi sallah, kenan ba zai dame ka ba, kar ya zo yana magana. Kaga addinin musulunci kai, Islam is a complete way of life. Ka duba addinin musulunci, kana zaune da mutum ɗan uwanka a gefe, don kar ya maka magana ya ga kaman ka basar da shi, kaman ka walakanta shi, ya ji haushi. Addinin musulunci sai ka gaya masa za ka yi abu kaza ne, kaga shi ma zai barka, ba zai maka magana a wannan lokaci ba. To daga nan sai ka kabbara sallah, iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, a hankali za ka yi a cikin jirgin, ka tada iqama daidai, sai ka kabbara sallah, Allahu akbar, kabbaran harama. In kai takaman ka kabbaran haraman ka sai kai haka Allahu akbar a sama, shikenan. Amma dai yadda ake yi chest ne, sai tin ƙirji, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa. Ina fata an gane, daga ƙirji zaka fara ɗagawa, sai dai za ku ga maganganu da danzon malamai na ilimi yadda suka faɗa. In ka kai kunnenka ya isa, wasu suka ce daidai kirjinka ya isa, wasu suka ce daidai kafaɗanka ya isa, wasu suka ce kaza. Za ka ga dandazon malamai. Amma in na zo irin magana akan sallah, in na tadda ayan sallah, zan tsaya muku wannan bayani. Wannan na ɗauki aron magana ne, na ɗauki aron magana cewa a addinin musulunci duk halin da ka samu kanka kai sallah, kar ka ce sai ka jira jirgi ya sauka, domin jirgi yana iya tafiyan awa 10, yana iya yin tafiya awa 8, yana iya tafiya awa 6. Idan ka shiga jirgi ƙarfe 12, ka shiga jirgi ba kai sallan azahar ba, ko kuma ka shiga jirgi ƙarfe 11, idan za ka tafiya awa 6, kaga duk za ka cinye har la'asar, magariba, har za ka shigo gujen magariba. Ko gane? To saboda ganin Annabi Sulaimana yana kallon dawaki, lokacin sallah ya wuce, aka gaya masa, ya ce duk a yanka dawakin a kashe su. Aka ce Annabi Sulaimana me yasa? Ya ce sallan nan yana da mahimmanci, sun sa ni na samu carry over na sallah, dan aka ba su da amfani a gare ni. Ina fata an gane. Manzon Allah ya aiki sahabbai, ya ce kar wani ku yayi sallah sai dai a Banu Quraiza. Nan sai aka samu taraddudun, waɗansu sahabbai suka ce to ai ya ce mu je Banu Quraiza, a Banu Quraiza za mu yi sallah. Wasu suka ce a ai yana nufin ne, ai ya ba mu umarni ne, amma idan sallah ya yi mu tsaya mu yi sallah. Wasu suka tsaya suka yi sallah. Ina fata an gane. To maganan sallah, manzon Allah ya ce duk wanda sallar la'asar ya wuce shi da gangan, asaran shi shine ya kulle babansa a ɗaki, ya kulle mamansa a ɗaki, ya kulle ‘ya'yansa a ɗaki, ya ɗauko dukiyarsa, yana da 1 biliyan naira a ɗaki, ya ɗauko shi ya zo ya saka a cikin ɗaki, sai ya banka ma ɗakin wuta. Ya yi asara ko bai asara ba? To ke in ba muguwa ba ma, kawai asaran baba da mama ma ai asara ne. Duk da waɗansu ƙarshen zamani waɗansu suka ce kuɗi zai zo ya fi iyaye. Wannan alamomi ne na ƙarshen zamani, kuɗi zai fi iyaye.
Kuɗi zai fi addini, kuɗi zai fi imani, kuɗi haka waɗansu za su ɗauka, amma ba haka yake ba. Ina fata an gane. Wanda ya ɗauki kuɗi ya fi addini ya zama ɗabi'an Ƙaruna. Kun gane? Wasu suka ce yana daga nasaban Ƙaruna ne ma, ƙila tsatson shi in an bi kaka kakanin shi za a samu daga Ƙaruna ne. Wani kuma aka ce idan aka samu mutum mugu mai kashe mutane, idan aka bi tsatson shi za a samu daga zuri'an Ƙabila ne. Kun gane? Wani aka ce to idan aka same shi mai rena malamai, to tsatson shi in an bi za a samu daga Ƙuddaru ne. Haka waɗansu malamai suka faɗa, ba aya ba hadisi, jama'a ku sallama mini kawai. Allah ya muku albarka. In ƙara ko in yi shiru? Aka ce idan aka samu mutum mace mai rashin kunya, mace mai rashin kunya, mai rashin kunya, to za a samu nasabanta daga Abu La'abi ne. Allah ya sawaka.
آمين.
Ai Abu Jahil, Abu Jahil nasabanta za a samu nasabanta daga Abu Jahil, domin shi ya ma Annabi Muhammad rashin kunya. Idan aka samu mata da munafurci, aka samu namiji mai shagen munafurci, to in an bincika zuri'arsa za a same shi daga menene sunan shi? Mai sunan mai munafiki na manzon Allah? A'a, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Aran mai ce bai san shi ba. Allah ya muku albarka. To wannan ba aya ba hadisi, malaman tarihi ne suke maganganu haka. Allah ya muku albarka. Ku sake ni in ci gaba da karatu yanzu.
وتفقد الطير.
Sai Annabi Sulaiman yana binciken tsuntsaye.
فقال ما لي لا أرى الهدهد.
To wai mai bincike ya bincike ya gaya ma Annabi Sulaimana, to wai ina ba mari al mara me yasa ba mu gani ba huda huda, ina ta je ne ba mu ganta ba?
أم كان من الغائبين.
Wa za ta faɗa mana sunan huda huda da Hausa mu bata turmin atamfa duka ɗaya? Idan bata faɗa ba kuma za ta ba mu turmin atamfa ita ma. Menene sunan huda huda da Hausan Sokotanci? Menene sunan huda huda da Kananci? Ba wanda suke kan high table ba, wanda suke ɗalibai. Wa za ta gaya mini? Yawa, menene sunan huda huda? Eh, ta ce babba a takbir. Ku ba ta turmin atamfa. Wannan ba saukaciya ne, Allah ya mata albarka. Ba saukaciya ta faɗa, ta faɗa daidai, Allah ya mata albarka. Kai, wannan ba saukaciya kai ta haɗu. Mu ƙara ɗaya, mu ƙara ɗaya. To ku saurara, yanzu ana tambaya ina kahuhu yake, shine huda huda. Ina kahuhu yake ba a gan shi ba, Kananci Kanawa. Ina tsuntsu huda huda yake ba mu gani ba, ina ya je? Me ya faru?
أم كان من الغائبين.
Ai huda hudan nan ya zama baya nan.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Yanzu Annabi Sulaiman da kanshi yake wannan magana, yace to wallahi zan mata azaba.
أو لأذبحنه.
Ko kuma na yanka ta.
أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ko dai wannan huda huda ta zo mini da hujja cikakke wanda zan gamsu da shi in hana yanka ta, in hana fige ta.
فمكث غير بعيد.
Ba a jima ba sai ga huda huda ta halarci inda Annabi Sulaimana, wa hadara li Sulaimana, sai ga huda huda ta halarci wajen Annabi Sulaimana. Bi rafa rasihi, sai na daga kanta, bi janbihi, tana buɗe fiffikenta, wato tana mishi saluti, ta ɗaga kanta haka, ta buɗe fiffikenta haka, tana neman. Falamma ra'a Sulaimana, lokacin da Annabi Sulaimana ya ga wannan tsuntsu ta ɗaga kanta, ta buɗe fiffikenta, fa'afu, wato sai ya mata afwa. Amma yulqa fil ghabi, sai tambaye ta, sai ce to yanzu abin da nake so da ke kafin ki mana magana, amma yulqa fil gabi, ina kika je ne inda ban ina kika je ne muka neme ki muka rasa? Kuma yanzu abin da muke tambaya na biyu, nuna mana inda ruwa aljanu za su tona bohol. Ita ne take skyning, skyna nasu, skyna wanda take nuna inda ruwa yake. Mai sunan su, mai sunan shi da Turanci? Ita take nuna inda ruwa yake. Kawai sai ta ce ai Annabi Sulaimana, a nan ma inda nake gefen nan akwai ruwa, aljanu sun tona za a samu ruwa. Yace aljanu, sai huɗu da ta zana, ta zana kawai, sai aljanu suka tona. Suna tonawa aka ɗiba ruwa aka sha, aka yi sallah, aka yi aka ƙoshi. To Annabi Sulaimana zai yi magana, bari mu ji magana, me ya faru?
وقال أحطت بما لم تحط به.
Sai huda huda sai ta ce na je inda baka je ba.
وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Na zo maka da labari na gaskiya daga kuma ƙasar wato Saba'a, shine ƙasan wato capital city a lokacin, wato na Yamal.
إني وجدت امرأة تملكهم.
Na tadda wata mata tana mulki.
وأوتيت من كل شيء.
An bata dukkan abin da mai mulki yake buƙata, an bata.
ولها عرش عظيم.
Kuma tana da wani irin gado babba mai ƙofofi mai girma.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ita da mutanenta suna ma rana sujada da wata.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Ba komai yasa wannan mata suke bautar rana da wata ba, wato sai dai shaiɗan ne ya kawaitar da son zuciyarsu.
وصدهم عن السبيل.
Shaiɗan ya hana su, ya kange su daga barin fahimtar hanya.
فهم لا يهتدون.
Waɗannan mutanen ma da na tadda su na ƙasar Saba'an nan ba za su musulunta ba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ
Me ya hana Balkisa da jama'anta ba su bauta wa Allah da yake fitar da ruwa ƙwara-ƙwara ba?
في السماوات والأرض.
Ai ruwan yana sauka ne daga ƙarƙashin girgije, in ka hau jirgin sama ma kana wuce inda ruwa yake.
ويعلم ما تخفون
Ai Ubangiji ya san abin da yake ɓoye, kuma Ubangiji ya san abin da ɗan adam yake bayyanawa.
وما تعلنون. الله لا إله إلا
Illahu.
رب العرش العظيم.
Tace, idan baka san Allah nan ba, Allahu shine Allah, la ilaha illahu shine abun bauta da gaskiya sai Allah.
رب العرش العظيم.
Kuma Ubangijin al'arshi mai girma, in ji Allah.
قال سننظر.
Sai Sulaimana ya ce sananzur, za mu duba.
أصدقت
Shin huda huda kin faɗi gaskiya?
أم كنت من الكاذبين.
Ko dai kina daga cikin mutane, wato kina daga cikin maƙaryata.
اذهب بكتابي هذا.
Sai ya ɗauko letter headed ɗin shi. Letter headed ɗin shi na Annabi Sulaimana an rubuta daga saman letter headed ɗin. Sai ya ɗauko letter headed ɗin shi nashi. Ba kowane kamfani tana da letter headed ba, kuma kowane sarki yana da letter headed ba, ba kowane shugaban ƙasa yana da letter headed ɗin shi ba. To letter headed ɗin Annabi Sulaimana, sai Annabi Sulaimana sai ya ce me?
اذهب بكتابي هذا.
Sai ya bata wannan letter headed ɗin nashi, sai ya ce to ki tafi da wannan wasiƙa.
فألقيه إليهم.
Ki jefa ma wannan mata a ƙasan Balkisa, ki koma ki je ki jefa mata.
ثم تول عنهم.
Sa'annan in kin jefa, kar ki tafi, ki ɗan zauna, ki ɗan fake a wani wuri.
فانظر ماذا يرجعون.
Ki duba menene zai faru, menene zaki zo mini da amsa.
قالت يا أيها الملأ.
Sai ta ce, Yanzu tsuntsu ya tashi, huda huda ya karɓi wannan, a ina ya ɗaura wannan wasiƙa? Wasu malamai suka ce ya riƙe da ƙafa. Wasu malamai suka ce wannan wasiƙa a ina aka ce an yi hangin nashi ne a wuyan shi, aka makala mishi wannan wasiƙa a wuyarsa don ya samu dama ya dinga fiffike, ya dinga fifita da fiffike kafansa kuma ya huta. Wasu kuma malamai suka ce a'a, wannan ba aya ba, ba hadisi ba. Suka ce wannan tsuntsun ya riƙe wannan wasiƙan ne, yana riƙewa da ƙafa, yana riƙewa da baki. In ya gaji a baki sai ya dawo da shi da ƙafa. Ya tashi yana fiffike, ya tashi ya lula, ya tafi ainihin garin, yana zuwa ofis ɗinta. Tana da palace, gidan sarautanta, yana gaba ɗaya gidan yana da ɗaki 600, ƙofofi, yana da winduna 600. Window 300 ta inda rana ke fitowa, window 300 ta inda rana ke ɓuya, don ya dinga haska musu. Kuma suna samun vitamin K da vitamin D da vitamin C a wannan rana. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya gane inda ofis ɗinta yake, yana zuwa ofis ɗinta, ya shiga ta wajen ofis ɗinta kawai sai ya jefa wannan wasiƙa. Sai ya zauna akan wannan wuraren gujen, sai ya samu wani wuri sai ya fake ya zauna inda zai ga wasiƙan, waye zai ɗauki wasiƙan. Ana zuwa kawai, tana zuwa ofis tana buɗewa, sai ta ga letter headed, kuma ta gani, tana gani zuciyarta ya tsinke, ta ga yadda aka yi shi da kwalliya da kyau. Saboda shi Annabi Sulaimana bai sha mishi kai ba, in ya ga dama ya rubutu da gold, saboda yana da aljannu. Qur'ani ne ya faɗa wannan labari. Yana da aljannun da za su nutse su ɗibo original gold a ƙarƙashin teku, su ɗiba mishi ma'adanai kala-kala har da gold, saboda gold abin da kuka fi sani ne. Su ɗiba mishi gold, su yi mining a teku. Mutanen aljannu su suka fara nuna ma duniya ana mining a teku, kafin aka yi kimiyya, aka yi bincike, aka gano cewa wani malami ma ya yi magana ya ce kai, idan ana ruwa a tsakiyar teku inda ɗan adam baya iya zuwa sai dai da jirgi, idan aka ana ruwa a teku, akwai ruwan da Allah yake yi, ruwan idan ya daki ƙasa, in ya daki kan ruwa, Ruwan in ya daki kan ruwa, in ya sauka sai je zama ma'adanai, sai ya koma ƙasar teku. Ina ruwan Allah a wannan? Shine Allah. Idan ma ya ga dama zai tsiro da ma'adanai a ƙasan teku, ba ma sai ya yi wannan ba. In ya ga dama kuma sai ya yi wannan. Da wannan ne waɗansu malamai ma suka ce kai, wata rana ma Allah da yana so ya mayar ma annabi Yunusa, ba shine kifi ta haɗe shi a cikin abun nan ba, annabi Ayuba ba shine wanda ya yi jinya ba, dukiyarsa ya ƙare ba. Da Allah yana so ya mayar masa da dukiya, sai Ibnu Kasir kuma shi ya wannan magana, ya ce kawai Allah sai ya masa farin gol. Na ruwan Allah. Kai, muna yara ma, kai, na san wannan ƙwaron yana nan. Akwai wani ƙwaro zaka gan shi globe, sai ka ga yana haske, in ya haska sai ka ga wuta na haske. Dabba ne mai rai, amma yana don yayi gold kuma wani abun mamaki ne. To don haka akwai fara, wani ƙwaro ne zaka gan shi sai dinga, mai sunan shi da Hausa? Fatuma waye? A'a, kai, to Allah, ba sunan Fatuma bane. Kai, mai sunanta? Gelleso? Eh, to ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Yanzu za mu ɗauka daga cikin Fulani. Ga wata dattijiya za ta faɗa sunan ƙwaron nan da Fulatanci. To wa za ta faɗa mana da Fulatanci? Eh, to ga wata can za ta faɗa. Faɗa, za mu baki turmi a tamfa. Eh, Jannatuyel.
Jannatuyel.
Jannatayel.
Jannatuyel. Jannatuyel.
To a ba ta turmi a tamfa, ta ce Hamza ka ƙaro turmi a tamfa. Ga a ba ta turmi a tamfa. Jannatuyel gaskiya ne ta faɗa. To yanzu ta jefa wannan wasiƙa ko? To ku bi ni bashi. Idan mun zo karatu kisan Annabi Sulaiman don kan cinye, zan ba ku labari. Yanzu muna maganan Zirƙannaini, maganan da aka faɗa cewa ai babu wanda ya fi Zirƙannaini yawo a bayan duniya, Annabi Sulaiman ya yawo. Ba wannan shine kisan Annabi Sulaiman ba? Kai ba, amma fa in muka buɗe kisan Annabi Sulaiman, shi ma zaka san ya haɗu. Wato zaka san annabin Allah ne, shi ma ya masa. To shi dai abin da nake so na cire a nan, annabawa, Annabi Sulaimana ya mulki duniya saboda da aljanu yake tafiya, ba za ka iya faɗa da shi ba. Sai Zirƙannaini mai tafiya, kamar yadda Muhammadu ibn Ishaq ya ce yana da sojoji 1000, kuma sojojin gari idan ya zo ya buɗe, sojojin suke zama masa gari, ya kama garin. Ina fata an gane. To don haka wannan shine maganan da aka ce Zirƙannaini da Annabi Sulaimana sun mulki duniya, amma Zirƙannaini ya je inda Annabi Sulaimana bai je ba. Magana na uku, wane ne da wane ne kuma suka mulki duniya? Aka ce wanda ba su da tauhidi, wanda suka mulki duniya, akwai Lamaruzu. Sai wane ne? Ina bin ku bashi, ina bin ku bashi. A lokacin Fir'auna ai babu, bai sai lokacin akwai wanda suka fi shi, akwai gaggagagga kuma su ma suna na a ɓoye. Kun gane ko? Sai dai sunan shi ya fito popular ne, shi zaluncin da ya ma annabin Allah ne shi yasa aka fito, amma ba shi ne, ba shi bane. To bari mu ci gaba. To Zirƙannaini, kamar yadda maganan Ibnu Kasir ya ce, ya fi Annabi Sulaimana don ya shiga inda bai shiga ba. Sai maganan Ibnu Abbas da Sa'idu Ibnu Zubair da Ikrama da Suddi da Qatada da Dahak, wannan duka dukkan malamai ne, malamai ne suka ce sun yi tafsirin a sun yadda cewa lallai shi wato Zirƙan har da Ibnu Kasir duka sun yadda cewa Zurƙannaini wato a abubuwan da Allah ya bashi mafi girma, wato daga ciki akwai a ilimi. Shine babban abin da Allah ya bashi. Inna makanna lahu fil ardi, sai suka fassara suka ce abin da aka bashi shine ilimi. Don wannan Annabi Sulaimana aka bashi do Allah ya tambaye shi, me kake so a baka? Sai ya ce, Allah ka bani ilimi. Idan an baka ilimi, duk sauran abin duniya an baka. Kun gane? Kuɗi zai shigo. Amma in aka baka kuɗi ba ilimi, har yanzu kana cikin wauta, kana cikin duhun jahilci. Domin in an baka kuɗi ba ilimi, da ka tashi, in ka tashi rashin mutuncin farko, zaka ce ma mutane jahilin farko, zaka ce mutane jahilin banza, zaka ce mutane talakawan banza, talakawan wofi.
To ka ce talakawan na har babanka ya shiga ciki, saboda baka da ba ilimi, ba za ka iya faɗa wannan ba. Idan kuma kana da ilimi ka ce ma mutane jahilan banza, jahilan wofi, to ka sa babanka ko kakanka, domin ƴan uwanka dole akwai wanda ba su da ilimi, duk ka haɗa zagin ka same su. Za ka matan da kanta yake zafi, in kanta ya zafi ta ce duk maza shegu ne, to har da babanta ta zaga. Don haka mata, kanku ya zafi, ku dinga zama, kar ku fita ba control, ku zama da control. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Laifi ne ka zagi Larabawa gaba ɗaya, sai dai ka ware. Idan ka zagi Larabawa gaba ɗaya, waɗansu suna ganin kayi ridda, don ka sa har da ma'aikin Allah. To ko don ma'aikin Allah kai kara. Kun gane ko? Saboda haka ni dai na yi kara, in kai shaidani ne tsinanne, sai ka ci gaba da yi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Kar ku zagi Larabawa, sai dai ka ce wasu. Ina fata an gane. Amma in kai jam'i ma Larabawa, to kai laifi. Don haka ana son mutum ya zama akwai usulul fiqi, ana son mutum ya zama akwai iya magana, yadda zai yi magana. Annabawa kar ka dinga haɗa su da mutane ordinary. Kun gane? Ka dinga ware annabawa, darajarsu daban ne. Sannan mutane akwai, lalle ba shakka akwai karimai, karimi shi wannan yana da karama. Sayyidina Abubakar yana da karama. Kun gane ko? Saboda haka kuma Sayyidina Abubakar waliyin Allah ne. Ina fata an gane. Irin waɗannan waliyai in zaka kira su ne zaka kira su waliyai. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Amma laifi ne ka ɗauki sunan annabi ka laɗa shi da wani, wannan laifi ne, laifi ne. Ko ka zagi yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan malamai na adabul kalam suka ce baka yi daidai ba. Allah ya kiyaye. Allah kada ka samu daga cikin masu irin waɗannan. Allah ka kare mu daga tuntuɓen harce. Sai magana na huɗu, maganan Qatada. Qatada ya ce ai wato annabi a Zurƙarnaini ɗin nan, abin da ake nufi Zurƙarnaini nan, Allah ya hore mishi makanna ɗin nan, Allah ya hore mishi yadda zai tafi inda dukkan mutane suke. Magana na ƙarshe, maganan Abdurrahman Ibnu Zaid, Abdurrahman Ibnu Zaid Ibnu Aslama ya ce wato Zurƙarnainin nan da ake maganan shi, wato Allah ya hore mishi harce, duk yaren, duk inda ya je. In an muku tambaya waye faɗi wannan maganan, ku ce Abdurrahman Ibnu Zaid Ibnu Salam shine yayi wannan maganan. Yi Allah ya hore ma Zurƙarnaini harce, ko ina duk garin da ya je ya iya yaren su, zai iya yin yaren su. Sai magana na ƙarshe, maganan Suddi da Ikrama da Ubaidu da Ibnu Abu Ya'ala da Suddi da Sa'idu Ibnu Jubair da Ibnu Kasir da Kurɗabi da Ɗabari sun ce ittifaƙan, suka ce wannan maganan Abdurrahman da ya ce an hore mishi harce, ittifaƙan suka ce lallai an ba ma Zurƙarnaini, wato an hore mishi ilimi, an ba shi ilimi. Sun ittifaƙi cewa ilimi ne aka bashi. Da kuke bi na bashi har yanzu. To bari mu je abin da Alƙur'ani yake faɗa.
فأتبع سببا.
Fa'atba sababa, wato sai ya wuce, wato shi lawul mashriq, wato hanya ta inda zai tafi, wato ta inda rana ke fitowa. Yanzu shine farkon tafiyansa. To ƙasashen da za ku bi ni bashi zan faɗi kaɗan, amma gobe shine zan zaɓe, zan zuba muku da sunan ƙasan da adireshin da geography wurin. A yanzu shine gobe zan faɗa muku da izinin Allah, insha Allah. Amma yanzu zan ɗan ƙyanƙyasa waɗansu maganganu ne na manyan malamai wanda suka faɗa. Suka ce ina ne Zurƙarnaini an hore mishi? To ya je daga mahudar rana. Ai malaman science sun yi magana, kuma mu ma malaman Larabci na Arabic, ai mu muna da, suna da, su ma suna scientist. Ana haɗuwa ne da scientist Arabic da scientist in boko, sai a yi bincike, ko ba haka ba ne? To a bincike wanda aka yi 2026, ku wanda kuka sani ku a ba sama, waɗansu su suna faɗa cewa wato nine planets, ba haka ba scientist suke magana ba? Wannan old school, wannan old bincike ne na wancan zamani. Amma zamani wanda aka yi na 2026 da malamai na addini, wato malaman musulunci da malaman scientist ɗin da suka haɗu, Sun yi bincike suka ce ba 9 ba ne, 12 ne, guda 12 ne. Ku wanda kuka sani da kuna cewa Mercury da Venus da Mars da Earth da Jupiter da Uranus da Neptune da Saturn da Pluto, ba shine kuke magana ba? Shine nine planets da kuke magana ba? To bincike yanzu 2026 sun ƙara, ya wuce wannan binciken, ya wuce shi. Sai suka ƙara ga waɗanda suka ƙara daga ciki. Wanda suka ƙara, sun ƙara Ceres. Wannan sun ƙara, kaga ya zama 10 kenan. To wanda suka ƙara 10 nan daga Ceres, sai suka ƙara kuma a Eris, su ma suka Eris, sai suka ƙara, ya zama 11 kenan. Na 12 sai suka ƙara Caro. Caro shine guda 12 kenan yanzu wanda suka yi a bincikensu na wannan zamani da suka yi wannan bincike. Wancan wanda muka sani an wuce ilimin, an wuce. Duk da su malaman addini abinda suka ce, akwai waɗanda wai yanzu wannan binciken fa an gano ne a tsakanin waɗancan ɗin, akwai abin da ba su gano ba, ilimin su yayi kenan. Aka ƙara zuwa gaba kuma, 'yan baya da za su sake zuwa masu ilimin wato bincike-bincike, su ma za su sake ƙaro wani bincike, ƙila ya zo ya fi wannan. Amma Allah shi ya san adadin shi. A ƙarƙashin ayan da ake cewa wa kullu fi falakin yasbahun, duniyan nan falaki falaki ne, ba wai sama ta ɗaya kamar yadda manzon Allah ya yi magana sama ta ɗaya, a'a, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, shine har sama ta tara ba, ko har sama ta 12 ba. Kun gane? A'a, ɗabaki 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 ne. Kun gane? To ranan yana ɗabaki ta huɗu ne, ba a sama ta huɗu ba. Menene? Yana ɗabaki ta huɗu ne. Kuma a ɗabaki ta huɗu sai Allah ya tsara masa hanyarsa wanda ga inda zai bi ya haska ma duniya domin mu samu vitamin K, vitamin kaza kaza, waɗannan abubuwan da za mu samu, ya ba ma kayan gonanmu, bishiyoyinmu, ya hana mu tsufa da wuri, ya ba ma teku, ya ba ma ruwa, ya ba ma bahar, River Niger, River Benue wanda muke mu'amala da su, ya ba ma Nil na Misra, Nil na Sudan, Nil na kaza, ya babbayar. Ina fata an gane. To waɗannan duka rana yana amfani a sararin samaniya, yana amfani, amma yana ɗabaki ta huɗu ne. Kun gane ko? Maganganu da ake cewa hami'ati, ham'ati, ba shine muka fara ba ɗazu muka tafi ham'ati. Waɗansu ga ƙira'an Hafsu suna karantawa ham'ati, ga ƙira'an Warashu ana karantawa hamiyati, hamiyati. Kun gane? To waɗannan ƙira'o'i, Imamu Tabari ya ce ko ka karanta da ham'ati ko ka karanta da hamiyati, suka ce, ya ce duk wannan ƙira'an duka dai kuma ƙirataini, waɗannan ƙira'o'i ne duka, wannan babu laifi. Menene kuke bi na bashi, ɗalibai? Abinda nake kuke bi na bashi shine sai maganan Ɗabari ya ce Abdurrahman A'araj ya ce Abdullahi ɗan Abbas yana cewa ƙasashe, wato abinda ake nufi da hami'ati, wato ham'ati ko hami'ati, yana nufin wato bakar ƙasa ne. Kun ji magana? Abinda ya ce gashi nan. Ɗabari ya ce ya ji daga Abdurrahman A'araj yana cewa daga Abdullahi ɗan Abbas yana cewa ƙasa baƙar ƙasa ne, shine ham'ati. Abinda ake nufi da ham'ati ɗin kenan. Kenan Zirƙanne ya yi tafiya daga boda zuwa boda har ya zo bakin teku inda baƙar ƙasa take. Wa za ta gaya mini wani teku ne yake da gaba? Duk tekun duniya ai galibi zaka ga yashi ne yake korawa sai ya koma. To wani teku ne take da gaba a teku teku? Ta zaɓa ta faɗa mana, kuma ta faɗa mana dalilinta. Akwai Indian Ocean, akwai Atlantic Ocean, akwai Bahar Lin, akwai Baharul Muhit, Baharul Kazam, Arabian Gulf, Swift Gulf, Baharul Mayit, Baharul Kazam, waɗannan Chinese Gulf da Swift Gulf, waɗannan tekuna tekunan nan, wani teku ne Wanda yake da gaba bai da yashi ya koro haka sai koma. Wani teku ne wanda yake da bakar ƙasa? Ku bi ni bashi. Har yanzu sai maganan masu tafsiri. Maganan masu tafsiri suka ce, Abu Dauda ya ce, masu tafsiri suka ce ham'ati ɗin nan wato har yanzu dai bakar ƙasa ne. An tambayi wato wannan a wani malami ba Yahude, wanda malami ba Yahuden nan aka tambaye shi aka ce masa, to ku a littafinku na Attaura menene kuke nufi da ayan Alƙur'ani wanda yake magana hami'ati ko kuma ham'ati, me kuke nufi? Ya ce ni gaskiya bani da masaniya akan Alƙur'ani, amma in dai a cikin Attaura ne ana nufin turɓaya wacce take baƙa shine a cikin Attaura. Wannan dai ina cire muku magana ham'ati ɗin ne, shine nake ta kewaye kewayen nan, nake ta dandazon malamai yadda suka wasa ƙwaƙwalwa ma ɗalibai. Har yanzu dai wato Nafi'u shi ma ya tambayi wato Kabu, gashi nan shine Bayahudin, sunan Bayahudin Kabu. Za ku ga yana kawo kisosi, to amma kisoshin Isra'iliya ne don Attaura ne, kun gane ko? Kabu bin Ushura haka ake kiran shi, Kabu. Haka ma ya ruwaito daga Ibnu Abbas, wato ham'ati ɗin nan wato yana nufin wato bakar ƙasa ne. Haka nan dai har yanzu sai maganan malamai masu tafsiri. An tambaye wato Abu Dauda, ana kiran shi Abu Dauda Ɗiriyasi, Abu Dauda Ɗiriyasi, Abu Dauda Ɗiriyasi a gami da ham'ati. Shi ma amsan da ya bayar ya ce ham'ati ɗin nan shi ma bakar laka ne. Kun ga dai har yanzu dai ana wannan maganan. An sake tambayan wato a Hassanul Basari. A kun ga Hassanul Basari malamin tafsiri ne, shi ma yana da maganganu na malaman tafsiri. Shi ma an tambaye shi gami da ham'ati ko hamiyati. An tambaye shi menene zaka ce gami da hamiyati ko ham'ati? Yace abin da ake nufi da Hassanul Basari da shi ya tafi shi ma akan cewa wannan bakar laka ne. Sai Ibnu Jarir ko an tambaye shi gami da wannan amsan, shine yace duka ɗaya ne, babu laifi.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس
Har ya tadda inda rana ke hudowa.
وجدها تغرب في عين حمئة.
Har can da ya ga wato hami a inda muke maganan kenan, wato shine sai ya ga kamar ranar tana fitowa ne daga cikin bakan laka. Kuma duk na gaya muku misali, duk wanda ya je tsaya a bakin teku to zai ga wannan. Gobe shine zan ƙirga muku garurukan da ya je a zamanance da garurukan da ya je a yanzu, ga garin gashi kaza. Me yasa ya ce ya je garin ya je? Suka ce dalili ya je wata ƙasa ne. Gobe duk zan faɗa karatun a gobe, saboda shine zan rubuta jotin in ƙirga muku su. Ya je garin, ranan da ya je garin wata 6 dare, wata 6 rana. To shi ya je lokacin da an fara duhu, an fara duhu a lokacin ne da ya je, shine sai ya gani. Don haka shi yasa aka bada amsa a wannan. To don haka kuma sunan ƙasan tana nan, duk zan baku bayani gobe. Yanzu mu je mu ci gaba da labari. Sai ka ce me?
ووجد عندها قوما.
Fa wajada indaha qauman, wato sai tadda waɗansu irin mutane. Ya mutanen suke?
قلنا يا ذا القرنين.
Mutanen sai suka ce, wato sai Allah ya gaya masa ya ce, wato in ta arcin annabi ne to da arcin annabi aka gaya masa, idan kuma da wahayi ne ilhama aka gaya masa to da wahayi ta ilhama ne. Sai aka ce masa me?
قلنا يا ذا القرنين.
Eh, muka ce wato ya Zulƙarnaini.
إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
In ma an tu'adhiba, ko dai ka azabtar da waɗannan mutane in suka ci gaba da bautan, wato suka bar tauhidi, suka bar ta Allah, suka koma bautan gumaka, in ma dai ka musu azaba, in ma an tattaki fihi musuna, ko kuma ka riƙe su da kyawawan, wato in sun karɓi wato Addini, sun daina bautan gumaka, to kuma sai a shirya musu kyakkyawan rayuwa mai kyau. Na'am.
قال أما من ظلم.
Amma man zalama, amma wanda ya yi zalunci bi shirkin, ya koma bautan gumaka,
فسوف نعذبه.
Da sannu za mu mishi azaba.
ثم يرد إلى ربه.
Samu mai da shi wato zuwa ga ubangijinsa.
فيعذبه عذابا
Nukura, sai mu mishi azaba, azaba a bar wahala ko a bar kyama.
وأما من آمن.
Amma wanda ya imani, ya aikata aiki nagari,
وعمل صالحا. فله جزاء
walil husna, yana da wani irin sakamako, sakamako mai kyau, shine aljanna.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Sai muka hore mazirkan ne wato hanya ta tafiya, wato lawul masharik, wani hanya kuma na daban.
ثم أتبع سببا.
Sannan sai ya bi wannan hanya. Gashi lokacin mu ya cika, kuma babu inda za mu samu mu faɗa yanzu. Gobe kuna bi na bashi inda rana yake fitowa, waɗansu ƙabilu ne aka samu. Kusa abun mamaki, a bincike da muka yi yanzu garin ɗin, kun ga Japan tana ciki. A he Japan nan mun gano cewa ba sa saka kaya. Da lokacin da Zulkarnain ne ya je ba sa saka kaya, shine ya umarce su, dokan farko ya ce su saka kaya. Doka na biyu, ba su iya yin ɗaki da za su yi ba. Duba yanzu irin gine-ginen da Japan suke kai, googling ka ga Japan, ka ga gine-ginen da suke yi, kuma ku ga kogin da yake, teku da yake wannan wurin daura da su ɗin nan. To shine Zulkarnain ne ya fara. Da ya koma kuma yanzu muna so mu je mu kai har za mu je inda Yajuju wa Majuju suke. Shine za mu je mu yi a geography. Su ne malaman abun nan, geologists, masu bincike, da su kansu ya kulle, suka rasa binciken, suka ce to su ba san ina ne katangan yake ba. Allah ya ɓoye katangan. Yadda Allah ya ɓoye Dujal, haka Allah ya ɓoye wannan katangan Zulkarnaini da ya gina. To amma za ku ji dai maganganu na ilimi in Allah ya kai mu gobe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya rufa muku asiri.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Wa wannan sura babu abun nan, bayani ya fi yawa domin mu yi bayani mu wuce. Ba lokaci da za mu sake yi, za mu samu dama mu maimaita suran. Shi yasa na tsaya muka zuba bayani duk kewai kewa mu yanzu bai wuce aya 3 ba muka yi. Episode 2 da muka yi duka yanzu bai wuce aya 3 muka yi ba. To dan saboda ayan yana da bayani, gobe zan yi bayani. Ina ga zan muku zan ƙara episode.